Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Na Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 18 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Kamar wanda ya tuna abu ya sake juyowa, rarrafawa ya ga ta yi zuwa gun da hijabinta yake za ta ɗauka. Ya haɗe rai sosai ya ce, "Ina wayar da na baki?" Ta juya ta kalli gadon ɗakin, a hankali ta ce, "Ya faɗa ƙarƙashin gado na kasa ɗaukowa." Da mamaki ya dinga kallonta, ta sunkuyar da kanta can ya ce, "Wa ya jefar da ita ƙarƙashin gadon?" Ta sake kallonsa ta ce, "Zamewa ya shige, ban sani ba." Cikin tsawa ya ce, "Saboda ke 'yar yarinya ce ko?" Shiru tai bata ce komai ba, ya juya ya fice daga ɗakin ya kulle ƙofar. Da ƙyar ta lallaɓa ta yi shafe-shafen mayuka da turarurrukan, sannan ta ɗauki wani rigar bacci ta saka tana ɗingishi ta hau saman gadon ta kwanta. Mamaki ta dinga yi na yaushe ya shigo gidan bata ji ƙarar shigowar mota ba, ko dai bai dawo da motar ba ne, kuma ai ce mata ya sai ƙarshen sati. Da wannan tunane-tunanen bacci ya yi awon gaba da ita. Kasa bacci Abu Turab ya yi saboda shayi da bai sha ba, don ya fara shan shayin kenan ya bari ya dahu. Shi kuma idan da abin da ke takura shi rashin shan shayin dare. Ji yake yunwa na damunsa in dai bai sha shayi ba, sannan kuma ba zai iya haɗa shayin da kanshi ba. Da dai ya yi da kansa gwara da kar ya sha. Rubda ciki ya lumshe ido yana tunanin ya takura kansa ya yi bacci. Wajen ƙarfe 1:30 ya miƙe ya fito daga ɓangarensa. Downstairs ya sauka ya shiga kicin ya buɗe firij. Kallon firij ɗin ya dinga yi, bai ga alamar ta taɓa komai na ciki ba tun jiya. Ya ɗau Chivita ɗaya ya buɗe ya ɗau glass cup. Bayan ya ɗauraye ya zuba a ciki. Sau biyu ya cika ya shanye sannan ya mayar firji. Da ya haɗa shayi gwara ya haka. Fitowa ya yi daga kicin ɗin ya zauna saman kujera a falon cikin duhu. Yana ta zaune har ƙarfe 2 sannan ya miƙe ya haura sama. Har ya nufi fat ɗinsa ya dawo ya buɗe ƙofar ɗakinta. Cikin duvet ya ganta ta takure waje ɗaya tana bacci. Ya ƙarasa cikin ɗakin ya janye duvet ɗin. Dukawa yana kallon ƙafarta sannan ya ɗan danna ƙafar. Da sauri ta janye ta juya masa baya. Sake kai hannu ya kamo ƙafar da sauri ta buɗe ido. Ya haɗe rai amma bai ce komai ba. Ya miƙe ya sake ɗauko man zafin a hankali ya shafa mata. Sannan ya miƙe ya kashe wutar ɗakin ya fita. Da asuba bayan ya dawo daga masallaci ya fara tunanin ta yanda zai koma Kano babu mota. Gashi bai fiye son shiga motar haya ba. Ƙarfe 7 ya gama shiri ya fito daga ɓangarensa. Ɗakin ta ya murɗa a hankali ya shiga. A kwance ya ganta amma idon ta biyu. Ganinsa ta miƙe zaune da sauri ya ce, "Kafin in dawo ran Juma'a ki tabbatar kin fito da wayata da kika jefar ƙarƙashin gado." Shiru ta yi bata ce komai ba ya ce, "Sannan kayan marmarin da na zuba a firji ki tabbatar kar in dawo in samu ko ɗaya." Daga haka ya juya da sauri ta ce, "Tafiya za ka yi?" Ya ce, "A'a, zama zan yi." Sai bayan da ya fita ya fara tunanin wayar da zai sake bata. Yana tunanin ya bata waya, shi kuma ba shi da ƙarfin da zai ɗaga kayan gado da sassafen nan. Can dai ya yanke ya koma ɗakin ya ga inda ta jefar da wayar tukun. Yana shiga bai ko kalle ta ba ya nufi gadon. Ya fiddo wayarsa ya kunna fitila ya duƙa yana haskawa ƙarƙashin gadon. Cikin 'yan mintuna ya ciro wayar da hannunsa, ita dai tana tsaye ta rakuɓe a gefe da hijabinta har ƙasa. Ya ɗago yana kallon ta fuskarsa a tamke ta sunkuyar da kanta. Ajiyewa ya yi kan gadon ya nufi ƙofa ya fita ta bi shi da kallo. Dole motar haya ya tafi ya hau a wajen Afak zuwa Kano. Jidda na zaune ƙasan kafet a falonta hannunta riƙe da apple biyu ta kasa ci Saboda rashin sabo da shi. Tunda take a rayuwarta bata taɓa shiga matsatsi da takura irin wannan ba. Duk da ba jin daɗin zaman take da Hansai ba, amma ai zaman bakin titi ma da take yakan ɗebe mata kewa, tana ganin mutane da motoci. Amma tun shigowarsu gidan nan yau kwananta nawa bata ga kowa ba banda shi kaɗai. Tunanin hakan ya sa hawaye ya kawo idonta. Kallon ma saboda rashin sabo da shi da ta fara za ta soma gyangyaɗi. Miƙewa ta yi a sanyaye tana goge idonta ta nufi wani windo da ke falon. Ta maƙale jiki ta buɗe labulen a hankali tana leƙa tsakar gidan. Babba ne tsakar gidan da flowers masu kyau zagaye. Ta daɗe a tsaye wajen tana kallon tsuntsayen da ke tashi da sauka a tsakar gidan. Kiran sallah azahar ya sa ta juya a hankali ta bar wajen tana kallon apples ɗin hannunta, kicin ta koma ta mayar. Marairaice fuska ta yi tana kallon firij ɗin firji, banda ayaba babu abin da ta iya ci a ciki ita dai. Tana tafiya a hankali ta fita kicin ɗin. Hansai ce zaune a gaban mai unguwa da Zulai da ta rako ta. Bayan sun gaisa ta kunce haɓar zaninta ta sakar masa kuka tana matsar ƙwalla da zanin ta ce, "Wallahi mai unguwa shiru-shiru har yau babu yarinyar nan tawa, babu labarinta ba. Abin nan ya fara damuna. Duk inda ta je ai ya ci a ce ta dawo yanzu. Yau fa sati ɗaya cir ba ita ba labarinta. Na rasa inda zan sa kaina. Ga komai nawa ya tsaya kamar ta tafi da shi." Sai kuma ta rushe da kuka. Mai unguwa da ke ta kallonta da mamaki ya ce, "Ikon Allah. Ni ai na zata da na ji shiru Allah ya sa ta dawo gida. To ke duk kwanan ki nan me yasa kika yi shiru? Kin san bata dawo gida ba. Sai yanzu za ki taho ki ce bata dawo ba?" Hansai ta marairaice cikin rawar murya ta ce, "Wallahi na danni zuciyata ne don ban ɗebe tsammani ba. Ina ta baza ido amma na ga shiru ya yi yawa." Mai unguwa ya ce, "Cap, amma kina da ganganci Hansatu. Anya ke kika haifi 'yar nan kuwa kamar yadda kika ce?" Hansai ta ƙara marairaice masa cikin kuka ta ce, "Ni ce mana mai unguwa. Ina da kau da kai ne kawai da za ka shi ya sa za ka ce haka." Mai unguwa ya ce, "To, ranar da na amshi lambar shi mutumin da ya aure ta, wato shi matuƙin jirgin saman, kuma bayan wannan auren da kwana 3 ya zo min har nan da mahaifinsa da kawunsa. Mahaifin nasa sanannen mutum ne, dattako kuwa a garin nan." Hansai ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "To kira mana shi za ka yi yanzu kenan don Allah, don dai gaskiya na fara zargin ƙila ma ya ganta ya tafi da ita ne kawai ba mu sani ba. Banda haka, me yasa zai yi shiru haka babu labarinsa bayan ga shi ka ce har ya zo da mahaifinsa? To idan haka ne ba sai sanda na ga damar bashi matar zai tafi da ita ba, to wallahi ni na canja ra'ayi kan auren ma. Ya dawo ya faɗi nawa ya kashe, ko gidan da muke ciki ne sai in sayar in biya shi, ba ruwana." Mai unguwa da ke ta kallon ta ya ɗan yi murmushi yana ƙara jinjina hali irin nata. Ya fito da wayarsa bayan kusan minti 5 ya ce, "Alhamdulillah, na samo lambar." Yana faɗin haka ya dialing lambar Abu Turab ya sa a handsfree. Kallon Hansai ya yi bayan an sanar wayar ba zai je ba. Hansai ta rushe da wani matsanancin kuka ta ce, "To ko dai lambar ƙarya ya baka? Ni sai yanzu ma nake jin ma ban yarda da mutumin nan ba wallahi. Wa ya sani ma ko ɗan yankan kai ne. Ya ce mana matuƙin jirgi ne shi. A bar wasa. A bar wasa ce da zai iya tuƙa ta bayan an sanar mana Turawa ne kaɗai suka iya tuƙin jirgin sama? Sannan idan ba ɗan yankan kai ba, mutumin babu dangin iya babu na baba. Ka yi ta kashe mana kuɗi haka, daga ji an mana mutuwa, daga haɗuwarmu zuwa fa ranar da ya ba da sadakinta. Wallahi mutumin nan ya kashe mana ya yi kusan rabin miliyan a kan me? A'a wallahi ya zo in biya shi ya maido min da ‘yata." Mai unguwa dai taɓa baki kawai yake don bai ba ta amsa ba. Hansai ta fara ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Ai dai wayar ba za ta dawwama a mace ba, don haka ko gobe ma zan dawo sai ka sake gwada kiran lambar don ni ba ni da waya."
Haka kawai yarinya ta ɓace ɓat kamar 'yar kaza. Mai unguwa ya ce Allah ya kai mu goben. Daga haka ta bar wajen tare da ƙawarta. Zulai ta ce, anya wannan mai unguwan na da gaskiya kuwa Hansai? Hansai ta kalle ta da sauri ta ce, Atu, ni ma dai shi na gani. Baki ji har ya fara cewa uban yaron sananne ne a garin nan ba? Kawai dai sun danna masa uban kuɗi. Shi ne shi ma ya yi muƙus. To wallahi a maido min da ‘yata, babu wani zancen auren ƙarya. Zulai ta ce kuma fa da gaskiyanki, ko dai wannan yaron ɗan yankan kai ne, idan ba haka ba a wannan zamanin ina zai samo rabin miliyan ya kashe maku. Hansai ta tsaya tana kallon Zulai can ta maraice ta ce, to kuwa in har haka ne ya kassara ni, wa gare ni da muke sana'a tare banda Jidda, ke baki ga komai ko me na sa Bibalo ƙin yi take ba, sai ta nemi ta zage ni fa. Ai Jidda ita ce rufin asiri na a duniyan nan, gashi duk jarin ya fancakali, kuma sana'ar ba wani ciniki nake yi ba yanzu. Kuma fa sana'ar ba wani ciniki nake ba, kamar dai an juya mini baya a unguwar nan ne gaba ɗaya. Zulai ta ce, to da kike shirin aurar da Jiddar ga Iliya fa? Hansai ta ci gaba da tafiya ta ce, to ai ko daga gidan mijin sana'ar zan dinga bata tana min. Nufi na kenan. Zulai ta taɓa baki ta ce, in ko ba ɗan yankan kai ba ne, to tana gunsa wallahi. Abin da kowa dai ya shaida matarsa ce. Hansai ta share zufar goshinta ta ce, to uban me zai yi da ita wai Zulai? Sai ki yi ta wani cewa matarsa. Wallahi babban mutum ne, ko da kuɗi aka haɗa shi da Jidda ban jin zai amsa balle babu ko sisi. Dan baki gan shi ba ne, shi yasa kike wannan zancen banzan. Lafiyayyen namiji ne fa wanda da ƙyar ya amince ya auri 'yar Kaduna sai dai 'yar Abuja. Zulai ta ce, to wai ke kin ga tun bayan da aka ɗaura masa aure da ita ya sake dawo miki ƙofar gida? Ai da wallahi bata je wajensa ba da tuni ya dawo an kai zancen gidan 'yan sanda. Duk inda ta shiga kowa sai an nemo ta. Ke dai kawai kin cuci kanki. Kina ji kina gani saboda shegen son kuɗi kin ba babban mutum irin sa auren Jidda ga Bibalo a yashi a gida. Hansai ta fashe da kukan takaici ta ce, ni an jima da daddare ma wallahi zan dawo gun mai unguwa ya sake kiran lambar don ba ni da waya ne da na amshi lambar ai. Kuma wallahi in har da gaske Jidda na wajensa to ni ba da amincewa ta ya aure min ya ba, wallahi sai ya sakar min ita. Ina Jidda ina babban mutum kamar shi idan ba yana da wata manufa na yanka min ita ya bunƙasa arzikinsa a ransa ba. Zulai ta sauke wani ajiyar zuciya ta ce, oh, wa ya san irin daular da Jidda ke ciki yanzu. Tura ta sai ta yi a mugun fusace ta ce, dan Allah idan ba za ki dinga faɗan alkhairi ba ki shiru. Jidda ita har tana da wani daula a duniya? Wallahi ko tana da shi kin ji rantsuwar musulmi ko, to sai na rushe daular nan. Muna nan da ke kuma za ki ga Jidda sai ta dawo gidan nan. Ai ba mijin aurenta ba ne shi ɗin. Sai in kashe ta yake da niyyar yi ya ƙara arzikinsa, ba kuma sa'an aurenta ba ne. Ko da kuwa ita ma 'yar mai kuɗi ce, sai dai in ban haifa cikin shafa ba wallahi. Daga haka ta yi gaba a mugun fusace tana jin zuciyarta na tafarfasa. Washegari ya kama ranar Alhamis, Jidda ta tashi ta ji tana jin yunwa sosai saboda daren jiya babu abin da ta ci ta kwanta. Sai kusan ƙarfe 8 na safe ta shiga kicin bayan ta yi wanka, rasa abin da za ta dafa ta yi a kicin ɗin. Jingina ta yi da bango ta ɓata fuska za ta yi kuka, tana kallon tulin kayan abinci. Tuwo ne kawai a ranta, lokaci ɗaya hawayen ya kawo idonta. Ta juya ta fice daga kicin ɗin. Ɗakinta ta koma ta faɗa kan gado tana shashsheka a hankali. Bayan wani ɗan lokaci da ta ɗaga kai a hankali tana kallon wayar da ke gaban madubi yana vibrating. Miƙewa ta tana share idonta cikin sanyin jiki ta nufi wayar, ta ɗauka tana kallon sikirin ɗin. Gaba ɗaya jiya ba su yi magana da Abu Turab ba, banda yanzu da yake kira. Ta ɗaga kai ta kai kunne, Abu Turab na driving zuwa airport, kasancewar ƙarfe 11 yake da duty. Shiru Jidda ta yi kamar yadda shi ma ya yi shirin.
Bayan 'yan sakanni ya ce, "Ni kike jira in yi magana?" Ta sauke idonsa ƙasa a hankali ta ce a'a. Ya ce, "Okay, in gaishe ki kenan." Ta ce, "Ina kwana." Ya ce, "Me kika ci yanzu?" Ji ta kamar ta fashe masa da kuka ya ce, "Ina jinki." Cikin rawar murya ta ce, "Ban ci komai ba." Ya ce, "Me kike jira?" Ta ce, "Ni ba na son taliyar." Ya ɗan yi shiru kafin ya ce me yake so. A hankali ta ce, "Tuwo nake son ci." Ya ce, "To sai ki ci inda kika gan shi. Ga abincin kusan kala nawa a gida. Ki ce duk ba ki ga abin da kike so a ciki ba. Shinkafa, doya, makaroni, supageti, dankali, wake, indomi, kuskus. Lafiyarki ma kaɗai, dama tuwo abinci ne?" Ita dai bata ce komai ba. Lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta ya ce, "Samun waje kika yi." Daga haka ya katse wayar. Hawaye da ke maƙale a idonta ya silalo ta ajiye wayar ta koma kan gado ta kwanta ta yi lamo tana shashsheka. Har kusan ƙarfe 11 na safe tana kwanci. Jin yunwa ya dame ta sosai ta miƙe a hankali ta fita ɗakin. Kicin ta koma, indomin kawai ta dafa daga ƙarshe, sai dai gwara na yanzu a kan wanda ta yi shekaran jiya. Da yamma Jidda ta ji kamar an buɗe gate, ta miƙe da sauri ta isa windo ta buɗe labulen tana leƙen waje. Shi ta gani ya shigo gidan, ta zaro ido ta saki labulen ta koma can ƙarshen gado ta zauna kamar mara gaskiya. Bayan kusan minti 15 ya buɗe ƙofar ɗakin nata. Sunkuyar da kai tai tana tsaye bakin ƙofar ya ce, "Ba ki iya dafa shinkafa ba ne ko wani abincin?" Ta ce, "A'a, na iya." Ya ce, "To me yasa ba ki dafa ba?" Ta yi shiru ya ce, "Okay, daga yanzu, daga ranar Lahadi zuwa Asabar zan sanar miki abin da za ki dinga girkawa tunda ba ki da hankali ke." Ajiye leda hannunsa ya juya ya fita. Ba a ɗau lokaci ba ta ji alamar ya fita a gidan gaba ɗaya. Miƙewa ta yi ta isa gaban ledar da ya ajiye ta leƙa ciki ta ga take away ne. Fitowa ta yi ta buɗe ta ga tuwon shinkafa ne. Ta buɗe inda miyar ke ciki ta ga miyar kuɓewa ɗanye lafiyayye da ya ji nama da kayan ciki da ganda. Kallon miyar da tuwon ta dinga yi, ba ta san lokacin da ta yi murmushi ba ta miƙe ta wuce banɗaki da sauri ta wanke hannu sannan ta dawo ta zauna ta fara cin tuwon. Gaba ɗaya tana ci cikin murna. Malmale huɗu ne tuwon ta rage wanda za ta ci da daddare har bacci ɓarawo ya sace ta saboda tsoron da ke damunta a rai. Ba ta ji alamar ya dawo gidan ba. Washegari da ya kama ranar Juma'a ana sakowa masallaci Abu Turab ya shigo gida daga garin Kano. Babu kowa a falon, yana tafiya a hankali ya nufi ɓangaren anti. Da sallama ya shiga falonta daga uwar ɗaka ta fito. Ya zauna saman kujera, murya can ƙasa ya ce, "Ina yini, anti?" Tana kallonsa daga sama har ƙasa ta ce, "Kiran nawa ba shi da amfani a gare ka saboda ka san abin da ka ƙulla shi ya sa ka daina ɗauka ko?" Ya shafa kansa cikin sanyin murya ya ce, "Anti, ai na miki text na ce zan dawo weekend insha Allah." Ta nemi waje ta zauna fuska a ɗaure babu yabo babu fallasa ta ce, "To ga shi ka dawo weekend ɗin yau ai, ya ake ciki?" Ya ɗaga kai ya kalle ta a hankali ya ce, "Anti, ni fa ba matata ba ce ita yanzu ba ko. Ba matata ba ce, kawai gaya muku ne ban yi ba." Da mamaki anti ta ce, "Ban gane ba." Ya gyaɗa kai ya ce, "Haka ne, babu aure tsakanina da ita tun ranar da muka tafi can gidan nawa, so nake sai na dawo ne in sanar muku." Anti ta ɗaga hannu biyu sama ta ce, "Alhamdulillah ya Allah. Tun faruwar lamarin nan sai yanzu na ji dama-dama." Cikin sanyin murya ya ce, "Amma don Allah wannan ya zama sirri tsakaninmu anti, Abba ba zai ɗauka ba." Anti ta haɗe rai ta ce, "Haba da yawa zan gaya ma kamar wata yarinya, wallahi baka ji sanyin da zuciyata ta yi ba yanzu. To ina ka bar ta yanzu? Ka mai da ita ƙauyen nasu ne?" Ya ce, "A'a, ban mai da ita ba, tana can gidana anti." Anti ta haɗe girar sama da ta ƙasa ta ce, "Wani gidan naka?" Ya kasa da murya ya ce, "Anti, ina sane da abin da nake. Ba lokaci ɗaya zan yi komai ba ai saboda kada a zarge ni." Anti ta ce, "Amma zamanta gidan nan naka ai bai yi ba." Ya ce, "Na sani anti, ki bani wasu kwanaki na fito mana da wata mafitar." Yana faɗin haka ya miƙe ya ce, "Zan dawo."
Daga haka ya fita. Ta sauke wani ajiyar zuciya tana jin kamar an biya mata wani buƙatar ta na musamman. Fat ɗin Ummi ya nufa ya zauna ya gaishe ta da ladabi, ta amsa tana kallon shi ta ce, ya kuke? Ya ce alhamdulillah. Ta ce to madalla. Kallon tibin da ke aiki a falonta kawai yake, can ya kalle ta ya ce, Abba zai dawo yau ne? Ta girgiza mai kai ta ce sai gobe insha Allah. Ya ce Allah ya kai mu lafiya, ta amsa da amin. Ina amaryar taka take? Lokaci ɗaya ya ɗan ɓata rai, ita dai tunda ta faɗa haka bata kalli fuskarsa ba. Ya dago ya ce ni daga wajen aiki nake yau. Da sauri ta kalle shi ta ce wajen aiki kuma, dama ka koma ne? Ya ce tun ranar Lahadi. Ta ce to ita kuma sai ka bar ta a ina? Ko tare da ita ka koma? Ya ce a gida take. Ummi ta ce ita kaɗai? Ya kaɗa kai. Ummi ta ce to kada ka sake barinta ita kaɗai, idan ba za ka tafi da ita ba ka kawo ta nan. Ya ce to. Shiru ne ya biyo baya, bayan 'yan mintuna ya miƙe ya ce sai na shigo da yamma. Ummi zan je na gaida Umma. Ummi ta ce to Allah ya kai mu, ka gaishe su. Ya ce insha Allah. Daga haka ya nufi ƙofa, ta bi shi da kallo har ya fita. Motarsa ya shiga ya bar gidan zuwa gidansa Ahmad. Sama-sama ya amsa gaisuwar maman Abdallah da ke tsakar gidan ya shigewarsa ciki. Maimuna da ke falo ta ce sannu da zuwa yaya. Ya ce wa Umma fa? Ta ce Umma ta fita. Ya ɗan yi jim kafin ya ce okay, idan ta dawo ki ce na shigo. Ta ce to. Amma yaya Ahmad na ciki ai. Kallon hanyar ɗakin Ahmad ya ƙarasa ya shiga ɗakin. Ahmad na danna laptop ya ɗaga kai ganin Abu Turab ya ce, yanzu nake shirin kiranka, ashe kana hanya. Abu Turab ya zauna ya ce ban jima da shigowa garin ba. Miƙewa Ahmad ya kashe laptop ɗin ya ce, dama gidanka nake son zuwa, akwai maganar da za mu yi a can. Wani kallo Abu Turab ya masa ya ce ka je ka yi mai a gidana? Ahmad ya ce kai me ka zo yi nan? Ka same ni a falo please, ina jiran ka. Ka san fa na san hanyar gidan, ba wai ban san hanyar ba. Daga haka ya ɗau mukullin motarsa ya fita. Abu Turab ya ɗan yi jim har ransa bai san Ahmad ya je gidan nasa. Can dai ya miƙe ya bi bayansa. Duk fararen shadda ne a jikinsu su biyun. Babu yanda Abu Turab ya iya da Ahmad, dole haka suka bar gidan tare a motarsa. Driving kawai Ahmad ke yi ba tare da yana ba ma yana driving kawai Abu Turab ke yi ba tare da yana ba ma Ahmad amsa ba. Ahmad ya wani dariya ya ce kai da yarinya ba matarka ba balle ka ce kana kishin wani ya ganta. Ni kawai dai zan yi sadaukarwa ne na aure ta tare da Ramla tunda ba haram ba ne, kuma ina da kuɗin da zan yi haka. Sannan zan aure ta kamar yadda nake so. Har yanzu ƙwaƙwalwarta a wanke take, kaga ɗaukan abubuwa ba zai yi mata wahala ba. Idan kuma su Umma ba su amince min ba, to shi kenan kawai. Ina da wani aboki da muka yi karatu da shi a can Ingila, har yanzu ma yana can. Ya dame ni yana son haɗa shi da yarinyar da na sani mai hankali a cikin cousins ɗina ya aura. To yanzu na ga ai shi kenan tun daga Jidda. Yanda na lura yanda Yusuf baya son hayaniya ita ma haka, kaga aure zai yi kyau. Balle ma na san su Abba ba za su hana ni aurenta ba ne. Fakin Abu Turab yana kallon Ahmad fuska ɗaure ya ce, ni yanzu fa ba gida zan je ba Ahmad. Zan fara zuwa can gida in gaida su anti da Ummi. Sannan zan amshi saƙo daga wajen wani abokina da ya zo Abuja a bypass. Don haka ya za mu yi da kai? Ahmad ya gyara zama ya ce okay, tunda ban fito da mota ba bari in samu a daidaita kawai ya ƙarasar da ni gidan naka, sai in jira ka a nan. Abu Turab ya katse shi ya ce wani gidan? Ahmad ya ce gidanka mana. Idan ya so idan ka gama uzururrukanka sai ka dawo ka same ni. Ni zan je mu yi hira da Jidda kafin ka dawo. Wani irin kallo Abu Turab ke yi masa, zuciyarsa na tafarfasa. Ahmad ya fara ƙoƙarin buɗe motar ya ce sai ka ƙaraso, ba zan daɗe ba. Abu Turab ya ce to wai dole ne sai ka je gidan nan nawa? Me ya haɗinka da ita yarinyar? Ahmad ya ce haɗina da ita shine ta dalili na ka fara saninta, dan ba da ni ba ba za ka santa ba. Sannan a lokacin da muke zuwa siyan awara a wajenta ni kaɗai nake ganin ta, kai kuwa murhu kake gani.
Amma dai duk ba wannan ba ma. Wai ba ina ce yarinyar nan ba matarka ba ce ba yanzu, kuma balle ka ce ko kishin zan je in ga matarka kake. Please, wai me matsalarka ne, Kaftin? Abu Turab ya ce, don ba matata ba ce sai na ce maka gidana ya koma sinima na zuwa ganinta? Ina da damar da zan iya kare ta. Sannan da kake min gorin ba matata ba ce. Mintuna nawa ne na mayar da auren idan na so yin hakan. Bayan haka, idan ma na mayar ɗin sani za ka yi ko an ce maka sanar maka zan yi. Ahmad ya kalle shi da sauri ya ce, don Allah in kai ka cika namiji ka mayar da auren yanzu mana. Abu Turab ya ja tsaki ya ce, to sai ka saka mayar ai. Ahmad ya ce, ahab, ai na san ba za ka yi ba ne. Please buɗe min mota ka ji. Idan ka gama yawo a garin ka dawo gidan ka same ni tare da Jidda. Tsaki Abu Turab ya ja motarsa suka ci gaba da tafiya. Ahmad ya wata dariya yana gyara zama ya ce, ka fasa karɓar saƙon kenan. Abu Turab bai tanka mishi ba har suka isa gida. Ya sauka motar ya buɗe gate sannan ya dawo shigar da motar. Ahmad na kallon sa ya ce, gaskiya dai hatsari ne ka dinga barin yarinyar nan ita kaɗai a gidan nan. Me yasa ba za ka batta ta rayu da Umma ko Ummi ba? Ka san fa ba za su ki riƙe ta ba. Abu Turab ya ce, a nan ɗin nake son ta zauna ba sai ta je wani waje ba. Yana faɗin haka ya sauka motar ya tafi ya kulle gate ɗin. Ahmad ya sauka motar ya nufi ciki shiga gidan. Abu Turab ya bi bayansa da sauri amma tunawa da ya yi ƙofar ma a rufe yake, dole sai ya buɗe ya slowing pace ɗin shi. Tsaya Ahmad yana jiransa a balkoni ɗin ƙofar a rufe. Abu Turab ya isa wajen ya sa mukulli ya buɗe ƙofar ya shiga, sannan Ahmad ma ya bi bayansa. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.